نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وخاتم الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، ‘yan uwa musulmai na faɗin duniya baki ɗaya da muke tare a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka, Tijjaniya TV, muna miƙa wa juna gaisuwa mai tsarki mai tarin albarka, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ƙara godiya ga Allah da Allah ya sake haɗa mu a cikin wannan shiri mai albarka na karatun littafin Riyadu Salihin na babban malamin nan Imam Annawawi, wato Riyadu Salihin, wadda muna cikin babi na farko, babin da yake koyar da mu tsarkake niyya a cikin dukkan ayyuka, wadda mun zo ƙarshe ma a cikin babin muna sharhi ne game da hadisin da ya kawo a ƙarshe na wasu bayin Allah guda uku da suka kasance a wani mawuyacin hali, suka yi tawassuli da kyawawan ayyukansu da tsarkake niyyarsu izuwa ga Allah, Allah ya biya buƙatarsu, ya tseratar da su daga wannan mawuyacin hali da suka shiga. Wadda a dalilin haka muka ga gaba ta samu na mu warware wata matsala da take damun da yawan jama'ar musulmi a sassa daban-daban na faɗin duniya, shine matsalan tawassuli, wato kamun ƙafa da wani ayyukanka. Dama tawassuli da ayyuka kam kyawawa, wannan an daidaita a kayi, ba wanda ya saba cewa lalle ya tabbata ana yi. Inda saɓanin yake shine yin tawassuli da wani mutum daga cikin bayin Allah, ko dai annabin Allah ne, ko waliyin Allah, ko ma dai waye daga cikin bayin Allah, ko kuma ma tawassuli da wani abu dai mai daraja, al'amakinul fadila, ko kuma wasu dai abubuwa, al'ashiya al-mubaraka da makamantansu. So a nan saɓani yake, wadda muka ɗauko littafin wani babban malami wadda bai jima da barin duniya ba, kuma malami ne sananne a garin Makka mai alfarma, wadda aka fi sanin shi da Ashaik Muhammadul Alawi na garin Makka. So akwai littafi da ya rubuta ya warware wa'annan matsaloli ilmiyan kuma cikin yin adalci. So sai muka ga ya kamata mu ɗau wannan littafin mu yi amfani da shi, mu darasa shi, ya mana maganin wannan matsala a daidai wannan gaba, sai kuma mu koma kan karatunmu na cikin wannan littafi Riyadu Salihina, wato mu je zuwa babi na gaba, babin da zai yi magana akan tuba. Da fatan Allah ya taimake mu. So za mu ɗan koma baya mu ɗauko karatun don saboda ya zama mun ɗauko daga kan gaba da za a fahimta. So yana cewa mahallul khilaf, bigiran saɓani, ma'ana ai a baya ya faɗa maka cewa duk malaman musulunci sun daidaita akan halaccin yin tawassuli da kyawawan ayyukanka, sallarka, azuminka, hajjinka, sadakarka da dai makamantansu. So sai ya ce to bari yanzu kuma ya taɓo inda nan ne saɓanin yake. Wa mahallul khilafi fi mas'alati tawassuli huwa tawassulu bi ghairi amalil mutawassili. Wato inda saɓanin ya kasance a matsalan tawassuli shine yin tawassuli da aikin mai yin tawassuli, wato a ma'ana da wani aikinsa, shine abun da ba aikinsa ba kenan. Ka tawassuli bizawati wal ashkas, kaman yin tawassuli da wasu abubuwa haƙiƙarsu ko kuma dai mutane. Bi an ya ƙula: Allahumma inni atawassalu ilayka bi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kamar misali mutum yayi tawassuli da shugaban halittar Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Mutum ya ce: ya Allah, ina kamun kafa izuwa gare ka da annabinka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Au atawassalu ilaika bi Abi Bakar as-Siddiq, ko mutum ya ce: ya Allah, ina tawassuli izuwa gare ka da Sayyidina Abubakar as-Siddiq. Au bi Umar ibn al-Khattab, ko mutum yayi tawassuli da Sayyidina Umar. Au bi Usmana, ko da Sayyidina Usman. Au bi Aliyin radiyallahu anhum, ko da Sayyidina Ali, Allah ya kara musu yarda ga baki ɗaya. Fa hadha huwa al-mamnu'u inda ba'dihim. To irin wannan tawassulin shine abun hanawa a wurin wasu mutanen. Wa nanu nara anna al-khilafa shaqliyun wa laysa bi jawhariyyin. Yace to mu ko muna ganin sabanin anan saɓani ne wanda yake kawai a sura, ba saɓani ne na hakika ba. Li'anna tawassula bizati yarji'u fil haqiqati ila tawassul al-insani bi amalihi. Domin idan ka yi tawassuli da mutum, a haƙiƙa hakan na nufin tawassuli da aikin shi. Wa huwa al-muttafaqu ala jawazi, kuma yin tawassuli da aikin mutum malamai sun daidaita kan halaccin shi. Walau nazara al-mani'ul muta'annitu fil mas'alati bi ainil basira, da a ce mai hana tawassuli da bayin Allah mutane ɗin nan yayi duba a cikin wannan mas'ala, duba na basira, lan jalalahu al-amru wan halal ishkalu wa zalatil fitnatu allati waqa'a bisababiha man waqa'a fa hakama alal muslimina bishirki wad-dalal. Da mutum ya yi duba da idon basira a cikin wannan matsala, musamman mutumin da yake ta'annuti wajen hana mutane tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da sahabbansa ko da waliyan Allah da sauran manyan bayin Allah, da lamarin zai bayyana masa cewa ba wai da haƙiƙan mutumin aka yi tawassuli ba, da aikinsa ne ma managarci, domin aikinsa managarci shi ya mai da shi nagartacce har aka ga a yi tawassuli da shi. To kaga dai nan ma aikin ne aka dawowa. Ya ce to da ai rikicin ya yaye, da fitina ta gusa, wadda ta dalilin wannan fitinan wasu suka afka cikin fitinan har ya zama suna shirkantar da musulmai, suna ɓatar da musulmai cewa su ɓatattu ne, mushrikai ne, kafurai ne. Allah ya kiyaye. Wasu ubayyinu kaifa annal mutawassila bi ghairihi huwa fil haqiqati mutawassilun bi amalihi al mansubi ilayhi wallazi huwa min kasabihi. Kuma da sannu zan maka bayani ta yaya ne mai yin tawassuli da waninsa ya zama a haƙiƙa shi mai yin tawassuli ne da aikin wannan mutumin wadda ake danganta aikin gare shi, kuma dama ƙoƙarinsa ne shi yayi. Fa'aqulu, ina mai ce maka ka saurara ka ji, i'lam anna man tawassala bi shaksin ma, ka sani cewa duk wanda ya tawassuli da koma wane mutum ne, bai ce da manzo Allah kawai ba, koma wane mutum, fa huwa li annahu yuhibbuhu, to yayi tawassuli da wannan mutumin ne dan saboda yana son mutumin. Iz ya taqidu salahahu wa wilayatahu wa fadlahu tahsinan lizanni bi, ai yana ganin cewa wannan mutumin mutumin kirki ne kuma waliyin Allah ne, yana da daraja a wurin Allah saboda kyautata zato gare shi. Kuma dama an umurce mu da kyautata wa juna zato. Aw li annahu ya'taqidu anna hadha ash-shakhsa muhibbun lillahi subhanahu wa ta'ala yujahidu fi sabili, ko kuma yana ganin cewa wannan mutumin yana son Allah, masoyin Allah ne, yana ƙoƙari kuma a cikin bin tafarkin Allah. Aw li annahu ya'taqidu anna Allah ta'ala yuhibbu, ko kuma in kaga mutum yayi tawassuli da mutum, to yana ganin cewa Allah yana son wannan mutumin ne, shi yasa ya ga bari yayi kamun kafa da shi. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce: Yuhibbuhum wa yuhibbunahu. A wata aya ce ta cikin Suratul Ma'ida, Allah yana cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu", ya ku waɗanda kuka yi imani, "man yartadid minkum an dinihi", duk wanda ya ridda daga cikin ku ya bar addininsa ya koma kafurci, bai cuci Allah da komai ba. "Fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin", da sannu Allah zai kawo wasu mutane a bayan shi, "yuhibbuhum wa yuhibbunahu", Allah yana son su, su ma suna son Allah. To kaga in mutum ya yi tawassuli da wani bawan Allah, to zaka samu yana ganin cewa wannan bawan Allah, Allah yana son shi. Au li'itiqadi hadhihi al-umuri kulliha fi shakhs al-mutawassili bihi, ko in kaga mutum yayi tawassuli da wani mutum zuwa ga Allah, to yana kudurta wannan al'amuran ne gabaki ɗaya a tattare da wannan mutumin, cewa mutumin nan na farko dai masoyin Allah ne, yana son Allah, Allah yana son shi, ko mutumin nan mutumin kirki ne. Ka gani? To saboda haka yaga ya kamata yi tawassuli da shi. Wa idza tadabbarta al-amra wajadta anna hadhihi al-mahabbata wa zalika al-i'tiqada min amali al-mutawassili, min amali al-mutawassili. Wato idan ka dabarta lamarin da kyau, zaka ga wannan soyayyar da wannan kyakkyawan ƙudurin yana daga aikin wadda ake tawassuli da shi, li'annahu i'tiqaduhu allazi in aqada alaihi qalbu, domin wannan ƙudurin da yayi akan wannan bawan na kyakkyawan zato gare shi cewa masoyin Allah ne, to ai ƙudurinsa ne da zuciyarsa ta ƙudurta, fa huwa mansubun ilai, kuma aiki ne abun dangantawa gare shi, wa mas'ulun anhu, kuma abun da za a tambaye shi ne a kayi, wa musabun alai, kuma za a bashi lada a masa sakayya a kayi. Wa ka'annahu yaqulu, to kaman dai cewa yayi a tawassulin shi: "Ya rabbi inni uhibbu fulanan wa ataqidu annahu yuhibbuka", ya Ubangiji na, ina son wani kuma na kudurta cewa shi ma yana son ka, wa huwa mukhlisul laka wa yujahidu fi sabilik, kuma mai tsantsance ibada ne domin ka, yana ƙoƙari cikin binka, wa ataqidu annaka tuhibbu wa anta radin anhu, kuma ina kudurta cewa kai ma kana son shi kuma ka yadda da shi, fa atawassalu ilayka bi mahabbati lahu wa bi itiqadi fihi, saboda haka ina kamun kafa zuwa gare ka saboda soyayyar da nake yi wa wannan bawa naka da kuma ƙuduri na kyakkyawa da na yi akan shi, an taf'ala kaza wa kaza, kamin kaza da kaza ya Allah. Shine kawai tawassuli. Walakinna aksaral mutawassilina yatasamahuna fi tasrihi bi hadha al-amr, sai dai da yawan masu tawassuli sukan sauƙaƙe wa kansu bayyana waɗannan abubuwan, ba sai sun tsaya suna bayyana, "Ya Allah, saboda soyayya ta ga wane ne nake tawassuli da shi, da kuma ganin cewa kai ma kana son shi, ganin cewa yana da matsayi a wurinka, ka yadda da shi, shi yasa na." A'a, kawai sun kudura haka a ransu lokacin da suke tawassuli da wannan bawan Allah, shi yasa ma har suke tawassuli da shi. Muhtafina bi ilmi man la takfa alaihi kafiyatun fil ardi wala fis sama, sun isu da sanin Allah kawai, wadda ba wani abun da yake ɓuya masa a sama ko a ƙasa. Ya alamu ka'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur, kuma Allah nan ya san abun da ha'intacciyar idanu take aikatawa da ma abun da kiraza ke ɓoyewa, ma'ana ake ɓoyewa a zukata, Allah ya sani. Saboda haka wannan ba wani abu ne da mutum tsakaninsa da Allah sai ya tsaya yana dogon zance ba. Saboda haka faman ƙala, duk mutumin da ya ce: "Allahumma inni atawassalu ilayka bi nabiyyika", ya Allah, ina kamun kafa zuwa gare ka da annabinka, huwa wa man ƙala, da shi da ya faɗi haka, da kuma mutumin da ya ce: "Allahumma inni atawassalu ilayka bi mahabbati li nabiyyika", ya Allah, ina tawassuli zuwa gare ka saboda soyayyata da nake yi wa annabinka. Me bambancin su? Wannan a fili ya fito ya faɗi wani kyakkyawan aikinsa na soyayyar Manzan Allah da yake misali inda manzan Allah yake tawassuli. Kaga soyayyar manzan Allah aiki ne. So tunda duk malamai sun yi tifaki akan yin tawassuli da kyakkyawan aiki, to wannan ya bayyana fili cewa da soyayyarsa ga manzan Allah yake tawassuli. To da shi da ya fito fili ya faɗi haka, da wancan da bai faɗa ba, kawai kai tsaye kawai manzan Allah ya faɗa kawai, ina kamun kafa da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, to dukka in ka dubi maganansu sawa, daidai wa daida ne, duk abu ɗaya ne. Li'anna al-awwala ma aqdama ala haza illa li mahabbati, domin shi na farkon da bai faɗi soyayyarsa ga manzan Allah ba, to me zai sa shi tawassuli da manzan Allah in ba soyayyar manzan Allah ba? Saboda haka ba abun da ya sa shi tawassulin dama sai soyayyar. Saboda haka babu bukatan sa ya faɗe ta, ba lazim ba ne tunda akwai ta. Wa imanihi bi nabi, kuma saboda imaninsa da annabin har yasa yake tawassuli da shi. Wani wanda bai yi imani da manzo Allah ba kaga yayi tawassuli da shi, wani makiyin manzo Allah kaga yayi tawassuli da shi. Saboda haka walaulal mahabbata lahu wal iman bihi ma tawassala bi. To ba dan soyayyarsa ga manzon Allah da imaninsa da manzon Allah ba, ai da ba zai yi tawassuli da shi ba. Wa hakaza yuqalu fi haqqi ghairihi min awliya'il umma, kuma haka ake faɗa a haƙƙin wani manzon Allah daga cikin waliyai na wannan al'umma. Idan mutum ya yi tawassuli da wani babban waliyi kaman Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kaman Sidi Abdul Qadir Jilani, Sayyidi Ahmadul Badawi, Imamu Shazili, manya-manyan sadatun nan sufaye, waliyan Allah, sharifai, jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai mutum ya kira ɗaya daga cike tawassuli da shi, to iyaka abun da yake nufi kenan, yana ƙudurta soyayya ga wannan bawan dan kyautata zato gare shi cewa Allah na son shi, shi ma yana son Allah, Allah ya yarda da shi, yana da matsayi a wurin Allah, yana da kusanci a wurin Allah, shi yasa yayi tawassuli da shi. Wa bihaza, to da wannan in ka lura ka gane duk wanda ya tawassuli da wani mutum, to soyayyarsa ga mutumin ne ta sa haka. To kamar yayi tawassuli da soyayyarsa ga wannan mutumin, soyayyar kuma aiki ne, kuma kowa ya yarda ana tawassuli da aiki. So da haka zai bayyana, zahara annal khilafa fil haqiqati shaqliyun, zai bayyana maka cewa saɓanin ma ashe da ya shiga tsakanin malamai game da halaccin tawassuli da manzon Allah ko sabon shi ko sauran waliyai bayin Allah, to saɓani ne a kama kawai, ba a haƙiƙa ba. Wala yaqtadi hadha at-tafarruq wal ada'a bil hukmi bil kufri ala al mutawassilin. Saboda haka wannan da bai kai ya jawo rarrabuwan kayi da ma gaba da juna ba, har ma a dinga yi wa juna hukunci da kafurci, ana kafurta masu tawassuli da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ikirajin an da'iratil islam, har ma ana fidda su daga da'irar musulunci. Wannan saɓanin bai kai ga haka ba. Subhanaka haza butanun azim, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, wannan da ya kafurta mai tawassuli da manzan Allah ƙarya ne, babban ƙarya, bai kafurta ba. Adillatu ma alaihi almuslimuna min at-tawassul. To bayan shi a Sheikh Muhammadu Alawi ya gama bayani akan mahallul khilaf, ma'ana bigiran da ake samun saɓanin malamai a kayi game da halatta tawassuli da annabin Allah ko sahabbai ko waliyan Allah da kuma rashin halattawa, to ya maka bayanin bigiran saɓanin. Kuma in ka duba da idon basira zaka ga saɓanin ma ai babu shi, saɓani ne kawai wani iri hakan nan, ba a haƙiƙa ba, bai kai ma har a ce za a aibata mutum ba bare a kafurta shi, a shirkantar da shi. Sai ce to bari ya kawo dalilan musulmai na duniya masu tawassuli da bayin Allah. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya faɗa cikin Alƙur'ani, ya ayyuhallazina amanu taqullaha wabtagu ilaihi alwasila. Allah yana cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku nemi tsani izuwa gare shi, ku nemi tsani izuwa gare shi. To kaga abun da ayat ta zo da shi alal idlaq. To a Sheikh Muhammadu Alawi Sai ce wal wasilatu, ita wannan tsanin dai da aya ta faɗa, wabtagu ilaihi alwasilata. To wannan wasilan ita ce kullu ma ja'alahu Allahu sababan fi zulfa indahu, shine duk abun da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi, shi wannan abun dalilin samun kusanci ne a wurin shi, wa wuslatan ila qada'il hawa'ij minhu, kuma wannan abun abu ne da yake isarwa zuwa biyan buƙata a wurin Allah. Wal madaru fiha, magana a bar kewayawa, ma'ana gamammiyar magana a kayi kawai, shine ala an yakuna lil wasilati qadarun wa hurmatun indal mutawassili ilaihi, ya zama dai kawai wannan wasilar tana da daraja da alfarma a wurin mai yin tawassuli da wannan wasilar. So kaga wanda baya ganin girman manzo Allah, ai shine baya tawassuli da manzo Allah. Amma wanda ya yadda manzo Allah yana da girman daraja da alfarma a wurin Allah, to ai shine zaka ga yana ƙoƙarin to yayi kamun kafa da wannan girma da darajar da yake da shi a wurin Allah din. Wa lafzul wasila, kaga wannan lafazi na alwasila a cikin ayan nan, amun fil aya, gamamme ne kawai, duk abin da zai zama wasila to ana nufin shi kayi kamun kafa da shi zuwa ga Allah. Kama tara, kamar yadda ka gani dai ayar bata kayyade ba, idlaki ta yi, bata ce ku nemi tsani da ayyukanku zuwa ga Allah ba, a'a, da ayyukanku kadai ba, a'a, babu. Saboda haka fa huwa shamilun litawassuli bizawatil fadila, wannan ya tattari kayi tawassuli da jikkuna masu daraja, min al-anbiya'i was salihin, daga cikin annabawan Allah da managartan bayin Allah, fil hayati, lokacin da suke raye, wa badal mamati, da ma bayan sun koma ga Allah. Wa bil ityani bil a'mali salihati alal wajhi al ma'muri bihi, kuma wannan wasila ta tattari kama yi aiki kyakkyawa a bisa fuskar da Allah ya umurce ka kayi, sai ka yi tawassuli da wannan aikin. Duka ayar ta nuna haka. Wali tawassuli biha ba'da wuqu'iha, kuma kayi tawassuli da aikin bayan kayi. So kaga ayar bata kayyade ma iya abu kaza ake tawassuli da shi banda abu kaza ba. Wa fi ma satasma'u min al ahadith wal asar ma yajli laka hadha al umuma wadihan, abun da za a kawo ka ji shi yanzun nan na hadisai da ma asar na sahabbai da tabi'ai, akwai abun da zai yaye ma wannan gamewan fili ƙarar, sai ka tabbatar alwasila da aka faɗa a ayar nan wato gamammiya ce. Fa'alƙi sam'a wa anta shahid, ka saurare ni kawai, litara annahu qad sabata tawassulu bihi sallallahu alaihi wa sallama qabla wujudi, ka saurara domin ka ji da kunnanka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi tawassuli da shi, an yi kamun kafa da shi tun bai zo ba, alaihi salatu wassalam. Wa ba da wujudi fi duniya, kuma an yi tawassuli da shi bayan samuwarsa, gashi a bayan ƙasa yana ƙaidul hayati. Wa ba da mauti, an yi tawassuli da shi bayan komawansa ga Allah, fi muddatil barzak, yana rayuwan barzak. Wa badal ba'si, kuma za a yi tawassuli da shi nan gaba bayan an tashi mutane daga kaburbura, fi arasatil qiyama, a farfajiyan alkiyama za a yi tawassuli da manzo Allah. To da Allah, ko a nan kafin mu yi nisa, idan tawassuli da manzo Allah a nan gidan duniya ya zama shirka, sai an je lahira gidan da ko ƙarya babu bare shirka, sai Allah ya bari a yi shirka a nan? Sai ya zama babban shirkan a ranan za a yi? Kaga tun a nan mutum ya kamata ya gyara fahimtarsa ya kuma sauya hukuncin da yake yi. Sannan cewa a'a, to mun ji yanzu mun yadda ana tawassuli da manzo Allah, kuma an yi tawassuli da shi zamaninsa lokacin da yake raye, amma bayan yayi wafati ba kyau a yi tawassuli da shi, ba a yi. To wannan shi ma ba dalili ba ne, domin an yi tawassuli da manzo Allah tun kafin ma ya zo, shi kuma fa me zaka ci?
Kuma in ban da kai, yanzu ne kake ƙoƙarin yin babbar shirka ma da kake cewa za a iya tawassuli da manzo Allah san da yake raye, bayan wafatinsa ba za a yi tawassuli da shi ba. Kenan rayuwarsa tana da tasiri a cikin mulkin Allah da ikon Allah kenan. Kaga ba haka ba ne. Shi kuma Allah ba ruwan shi da mutuwa da rayuwa, duk ɗaya ne a wurin shi. Ba wani abu da yake zamowa wani abu a wurin Allah ko shamaki ko wani wannan, babu. Da ba mutuwar ba rayuwar fa, ba duk halittar Allah ba ne? Allah ne ya ga dama ya halicci rayuwar, ya ga dama ya halicci mutuwar, dukkan su bayin Allah ne. Ai menene su a wurin Allah? Allazi khalaqal mauta wal hayata. Allah shi ya halicci mutuwan, shi ya halicci rayuwar. Kuma manzo Allah shugaban su ne, rahamar su ne. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Manzo Allah shugaban rayuwar ne, manzo Allah shugabar mutuwan ne, manzo Allah shine rahamar rayuwar, manzo Allah shine rahamar mutuwan, duka suna ƙarƙashin mulkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka menene a ciki? Shi Allah madaukakin sarki wato ba a yi wa ikonsa da baibayi da wani abu. Wannan shine abun da ya kamata kowa ya sani. To sai ya ce at-tawassulu bin nabi sallallahu alaihi wasallama qabla wujudi. Zai yi bayanin cewa lalle ya tabbata an yi tawassuli, an yi kamun kafa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ma manzon Allah ya zo ya zama an haife shi yana rayuwa a bayan ƙasa, tun kafin nan an yi tawassuli da shi. Sai ce tawassulu Adama bihi, babanmu Annabi Adam ya yi tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qad jaa fil hadisi anna Adama tawassala bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ai ya zo a hadisi cewa annabi Adam ya yi kamun kafa da annabi sallallahu alaihi wasallama. Qala al-Hakim fil Mustadrak, Imam al-Hakim ya faɗa a cikin al-Mustadrak ala sahihain cewa haddasana Abu Sa'id Amr ibn Muhammad bin Mansur al-Adil, haddasana Abu al-Hasani Muhammad bin Ishaq bin Ibrahim al-Hanzali, haddasana Abu al-Haris Abdullah bin Muslim al-Fihri, haddasana Isma'il bin Maslama, anba'ana Abdurrahman bin Zaid bin Aslam an abihi an jaddi an Umar radiyallahu an qala. So wannan hadisi da isnadin shi izuwa wato Abdullahi bin Umar izuwa Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu an qala, yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, lamma tarafa Adamu alqadi'ata, yayin da annabi Adam ya aikata kuskuren da ya aikata ɗin nan, qala, sai roki Allah ya ce, ya rabbi as'aluka bi haqqi Muhammadin lamma gafartali, ya Allah na roƙe ka dan girman darajan annabi Muhammadu kamin gafara. Kaga addu'an da annabi Adam ne, dan girman darajan annabi Muhammadu ya Allah kamin gafara. So wannan kaga tawassuli fili karara. Kuma yanzu misali mu a wannan ƙasa tamu, jihadin Sheikh Usman bin Fodio, Allah ya ƙara masa yarda, wato ya taka rawa matuƙa da gaske wajen seseta tafiyar mutane akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yaƙan bidi'o'i na shedana, wadda har ma ya rubuta littafi akan haka, ya kira littafin da suna Ihya'us Sunnati wa Ikhmadul Biɗa, raya sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tabbatar da ita da kuma kashe bidi'a. To a cikin wannan littafin in zan tambaye ka, a sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanne sunna Shehu Dan Fodiyo ya fi ɗabbaƙawa, ya dinga nanata ta, yana ɗabbaƙa ta a cikin sunnonin nan kyawawa na manzon Allah, wacce sunna ce kuma ya fito fili ya nuna ma shi mai raya wannan sunnan ne? Wallahi dukka a littafin ba sunnar da Ɗan Fodiyo yake ɗabbaƙa ta, yake sake ɗabbaƙa ta, yake nuna ma shi ma mai aikata ta ne kamar tawassuli da girman darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda duk babi, yanzu in ka ɗauki babi ɗaya misali, Zai kawo ma abun da ya tabbata a sunnar Manzon Allah a wannan babin, sai yayi conclusion, yayi katma, ya rufe wannan babin, sannan ya buɗe kuma babin kawo bid'o'i a ƙarƙashin wannan babin, bid'o'in da mutane suka ƙirƙira. In ya kawo, sannan nan ma yayi katma ya rufe. Kaga kamar rufewa biyu yake yi wa kowanne babi. To, da me yake rufewa? Kowanne yana rufewa da tawassuli da manzan Allah fili ƙarara. Sai ya ce Allahumma, wato sai ka ji idan ya rufe babin sai ya ce Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bijahihi indaka. Sai ka ji ya ce, ya Allah, ya Ubangiji, ka mana katari ka sa mu dace da bin sunnar annabinka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam dan girman alfarmarsa da darajarsa a wurinka, ya Allah. Wannan fa shine abin da Dan Fodiyo ya kewaye littafin da shi daga farko har ƙarshe, tawassuli. Yayin da wasu kuma suna cikin daular Usmaniyyan suna kuma tutiya da Ɗan Fodiyon, alhali kuma sun saba mar, ba sa tare da shi. Abun da yake ɗabbaƙarwa a matakin farko, su kuma sun ce shirka ne, kafurci. So kaga a wurin irinsu masu hana tawassuli da manzo Allah, a wurin su Ɗan Fodiyo ma ga hukuncin da suke masa. Ka gani? So saboda haka wannan yake nuna ma lalle malamai manya-manya magabata kuma wadda suka raya sunnar manzo Allah, suka tafi akan sunnar 100%, to lalle ba haka suke gani ba. Suna ganin manzo Allah abun yin tawassuli da shi ne da da yanzu da gobe da gaban gobe, alayhi salatu wassalam. So gashi dai Annabi Adam roƙon da yana cewa, ya Ubangiji na, ina roƙonka dan girman darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya Allah ka min gafara. Faqala Allah, sai Allah ya ce, ya Adam, ya kai Adamu, wa kaifa arabta Muhammadan wa lam akhluqhu? Ya ya kasan Annabi Muhammadu alhali ban ma yi shi ba? Qala ya rabbi li annaka lamma khalaqtani biyadik wa nafakta fiyya min ruhik rafa'tu ra'si fara'aytu ala qawa'imil arshi maktuban la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi Adam ya ce, ya Ubangiji na, abun da yasa na yi kamun kafa da shi zuwa gare ka, saboda lokacin da ka halicce ni da ikonka, ka busa mini rayi, na ɗaga kaina sai na kalli dugadugan al'arshi, sai na ga a rubuce a jiki la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ga sunanka ga na manzan Allah. Fa'alimtu annaka lam tudif ila ismika illa ahabbal kalki ilai. Daga nan na gane cewa ba wadda za ka kawo sunan shi jikin naka sai wadda ka fi so a cikin halittarka. Saboda haka faƙala Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, sadaqta ya Adamu, ka faɗi gaskiya ya Adam, abun haka yake. Innahu la ahabbul kalki ilayya, lalle shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine mafi soyuwan halitta gaba ɗaya aurena. Ud'uni bi haqqihi faqad gafartu laka, ka roƙe ni da girman darajarsa, kuma tun da ka roƙe ni saboda girman darajarsa, to na ma gafara ɗin. Walaula Muhammadun ma kalaktuka, kai da ba dan Annabi Muhammadu ba ma da ban yi ka ba. To kaga Annabi shine sirrin samuwa gabaki ɗaya, alayhi salatu wassalam. Da ba dan shi ba, da ba a yi babanmu ma Annabi Adam ba. Wannan hadisin da kake gani ya tabbata, akhrajahu al-Hakim fil Mustadrak wa sahahahu. Kuma Imamul Hakim ya kawo hadisin a cikin al-Mustadrak ala Sahihaini kuma ya inganta. Kuma malamai sun san wato dalilin yin littafin al-Mustadrak ala Sahihaini wadda Imamul Hakim yayi, da ya lura da sharuɗan Imamul Bukhari da Muslim wajen inganta hadisi, sai ya ga to ga wasu hadisai wadda sun cika wannan sharuɗan daidai wa daida, amma kuma ba su kawo su ba. Wataƙila hadisan sun kuɓuce musu ne, ba su riske su ba, Ko dai wani abu makamancin haka, amma sun cika sharuɗa. To shi kuma sai ya sa alƙalaminsa don rubuta irin waɗannan hadisan, sai ce to waɗannan hadisan ababen riskarwa ne ga hadisan cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Sai ce al-Mustadrak ala Sahihaini. Kuma a wurin wasu malamai ma, Imamul Hakim ya fi Imamul Bukhari ƙarfin hadda, ya fi Imamu Muslim ƙarfin hadda a wurin wasu malamai. Kawai dai su sun ci nasaran gabatan shi, sai ya zama su suka samu nasaran fara yin aiki irin haka kafin shi. Da shi ya zo a zamaninsu, da shi zai yi aikin da ya fi nasu. A wurin wasu malamai suna ganin haka, Imamul Hakim. So saboda haka sai kawo wannan hadisin daga cikin irin wannan hadisan cewa sun cika sharuɗa na Imamul Bukhari da Muslim, hadisan sun dace da su zo a cikin Sahihul Bukhari kuma su zo a cikin Sahihu Muslim. To duk hadisin da ka gani a cikin Al-Mustadrak, haka ake nufi da shi. So Imamul Hakim ya inganta shi. Wannan ya zo a cikin juz'i na biyu a cikin Al-Mustadrak, kuma shafi na 615. Warwahu al-Hafiz as-Suyuti fil Kasa'is nabawiyya wa sahahahu. Kuma har yanzu Imam al-Hafiz Jalaluddin Abdurrahman as-Suyuti ya kawo a cikin littafinsa Al-Kasa'isul Nabawiyya, kuma ya ce hadisin ya inganta. Sai yanzu da Allah, kafin mu ci gaba da kawo malamai gwaraza da suka inganta wannan hadisin, yau in ka kawo wani malamin ka na yau ka ce ya raunana wannan hadisin ko ya ƙaryata, to da Allah mu gwada da shi da waɗannan malaman, wanne za a ɗauka? Da shi da waɗannan malaman. Kuma a dubi shaidar da duniyar musulunci take yi wa kowa, a dubi karɓan da duniyar musulunci ta yi wa kowa daga cikinsu, sai a yi hukunci akan hukuncin da ya yi. So ga dai Imamul Hakim, ga kuma Imamu Suyuti, duk sun inganta wannan hadisi. Wa rawahu al-Baihaqi fi Dalailin Nubuwa. Kuma Imamul Baihaqi shi ma ya rawaito hadisin a cikin littafin shi Dalailun Nubuwa. Wa huwa la yarwil mawdu'at. Kuma shi Imamul Baihaqi ka'idarsa ne musamman a wannan littafin, shi ba zai rawaito hadisin ƙarya ba, ba zai rawaito maudu'in hadisi ba. Maudu'in hadisi shine hadisin ƙarya, wani kawai ya ƙirƙiri magana ya mata isnadin ƙarya dan ya jingina wa manzala wannan magana. So shine maudu'i, jam'in su maudu'at. To shi baya rawaito irin wannan hadisan. Kama sara bi zalika fi muqaddimati kitabi, kamar yadda ya faɗi aka fili ƙarar ƙa'idarsa ne, ya kawo a cikin muqaddiman wannan littafi Dalailun Nubuwa cewa ba zai kawo hadisi maudu'i a cikin wannan littafin ba. Wa sahahahu aidan al-Qastallani wa Zurqani fil Mawahib ladunniya. Har yanzu dai gwarazan malaman nan kaman Imam al-Qastallani da Imam Zurqani sun inganta wannan hadisin a cikin littafin Al-Mawahibul Ladunniya, juz'i na 1, shafi na 62. Wasubkiyu fi Shifa'is Siqam. Sannan Imamu Subki ya inganta hadisin shi ma a cikin Shifa'us Siqam. Qala al-Hafiz al-Haisami, Imam al-Hafiz, in ka ji fa an cewa mutum al-Hafiz, wa'annan malaman hafizai ne, al-Hafiz as-Suyuti, al-Hafiz al-Hakim da makamantansu. In ka ji an cewa mutum al-Hafiz a matakin hadisi fa, to fa ya haddace hadisai da ba su gaza 100,000 ba da isnadinsu, kuma ya san tarjaman rijal na hadisan sani na yankan shakku da makamantansu, hadda mai kyau, kuma baya kalan, ma'ana baya cuɗa wani hadisi da wani hadisi ko wani isnadi da wani isnadi da makamantansu, baya wahami. So alhafiz kenan fa. So saboda haka Alhafiz Alhaisami shi ma yana cewa rawahu Dabarani fil Awsat, Imamu Dabarani ya rawaito hadisin a cikin Mu'jamul Awsat, wa fihi man lam a'rifhum. To shi Imamu Dabarani da ya kawo har ma yana cewa kai, A cikin marawaita hadisin nan da dama marawaita su rawaito, har ma akwai wadda ma ban san su ba. So wannan ya zo a cikin wato Majma'uz Zawa'id na Alhaisami, juz'i na 8, shafi na 253. Waja min ɗariƙin akara an Ibn Abbasin bilafzi. Sannan wannan hadisin ya zo ta wata hanya daban, amma daga Abdullahi ɗan Abbas, ba kaman wancan daga Sayyidina Umar ba. Wannan daga Abdullahi ɗan Abbas da lafazin falaula Muhammadun ma khalaqtu Adama walal jannata walan nar. Da ba dan Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, da ba zan halicci Annabi Adam ba, in ji Allah fa. Da ba zan halicci aljanna ba, da ba zan halicci wuta ba. Wannan kuma rawahul Hakim fil Mustadrak. Imamul Hakim ya rawaito wannan lafazin a cikin Al-Mustadrak, juz'i na 2, shafi na 615. Wa qala, kuma Imamul Hakim ya ce sahihul isnad, wannan hadisi isnadin shi ya inganta. Wa sahahahu Shaykhul Islam Al-Bulqini fi fatawihi. Shaykhul Islam Al-Bulqini ya inganta shi ma a cikin fatawansa. Wa rawahu aidan ash-Shaykh Ibn al-Jawzi fi al-Wafa fi awwali kitabihi, wa naqalahu Ibn Kasir fil Bidaya. Sannan ash-Shaykh Ibn al-Jawzi ya kawo a cikin Al-Wafa, sannan har ila yau, ma'ana a farkon littafin, sannan Ibn Kasir ya nakalto a cikin Al-Bidaya wan Nihaya, juz'i na 1, shafi na 180. Wa qad kalafa fi zalika ba'dul ulama, amma dai wasu sashin malamai sun yi saɓani akan ingancin wannan hadisi. Fatakallama fi darajatil hadis, suka yi magana akan darajar hadisin, wa radda wa hakama bi wad'ihi, wasu kan ma sun ce hadisin mardudi ne, ba abun karɓa ba ne, wasu kan ma sun ce ƙarya ne, ka Zahabi, kaman Imamu Zahabi ya faɗi aka gairi da wani shi. Wa ba'dhum hakama bi dhafi, wasu malaman kuma sun ce hadisin mai rauni ne, bai kai wancan martaba na wada'i ba, a ce ƙarya ne ba. Wa ba'dhum hakama bi nakarati, wasu kuma sun ma ce hadisi ne munkar, munkar. Wa bi hadha yazharu annahu lam tattafi kalimatun ala hukmin wahid. Da wannan zai tabbata maka cewa malaman da suke kore tabbatan wannan hadisin ba su da kalma ɗaya, sai dai kalma mai saɓawa. Wani ya ce mai rauni ne, wani ya ce munkar, wani ya ce ƙarya ne, da dai makamantansu. Wa alaihi, in an tafi akan haka, so fal mas'alatu yaduru basu fiha, kaga mas'alan basi yana ci gaba da kewayawa akai kenan, bainal isbati wan nafyi, tsakanin tabbatarwa da korewa, war raddi wal qabul, da mayarwa da karɓa, wa tawaqqufi, da kuma dakatawa, mutum yayi shiru akai bai yi hukunci ba, shine at-tawakkuf, bina'an ala ikhtilafin fi darajatil hadis, a bisa gini ga cewa sun saba wajen ba da darajar hadisi. Wa za min nahiyati sanad, to wannan dai sabanin ta ɓangaren sanad ne, wa subutil hadis, da ma kuma tabbatan hadisin. Amma min nahiyatil ma'ana, amma ta ɓangaren ma'anan hadisin, falnatrukil majala li shaykil Islami Ibn Taymiyya li yuhaddisana anhu. Sai a Sheikh Muhammadu Alawi ya ce ɓangaren ma'anan hadisi shine yin tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ma zuwan shi. Ya ce to mu bar wannan maganan wa Shaikul Islam Ibn Taimiyya, shi ya mana magana a kayi kawai. To mun bari. Shawahid li hadisi tawassuli Adam, ya ce to ga wasu shaidu da za su tabbatar ma hadisin da aka karanta ɗazu. Hadisin ya tabbata na tawassulin Annabi Adam da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kafin ma zuwan manzan Allah. So ga shaidu. Ya ce rawa Ibnu Taymiyya ta hadisai ne fi hazal mawdu'. Ibnu Taymiyya ya rawaito hadisai biyu akan wannan mawdu'i, wa awradahuma mustashhidan bihima, kuma ya kawo su yana mai shaida da su da kafa hujja da su. Faqala, sai ya ce rawa Abul Faraj Ibn al-Jawzi bi sanadi ila Maisara qala qultu ya Rasulullah mata kunta nabiyyan. Wato Ibn al-Jawzi ya rawaito hadisi da sanadinsa zuwa Maisara, yana cewa na tambayi manzo Allah na ce, ya ma'aikin Allah, tun yaushe ne ka kasance annabin Allah? Kala, sai manzo Allah ya ce, lamma khalaqallahu al-arda wastawa ila samai fasawwahunna sab'a samawat. Yayin da Allah ya halicci ƙasa, sannan ya nufi sama ya daidaita ta sammai bakwai, wa khalaqal arsha, ya halicci al'arshi, kataba ala saqil arshi Muhammadur Rasulullah khatimul anbiya. Wato ya rubuta a jikin al'arshi, sai rubuta Muhammadur Rasulullah, annabi Muhammadu manzon Allah ne kuma cikamakin annabawa. Wa khalaqallahu aljannata allati askanaha adama wa hawwa'a fakataba ismi alal abwab wal awraq wal qubab wal qiyam. Kuma Allah madaukakin sarki ya halicci aljannan nan da ya zaunar da annabi Adam da Nana Hawwa'u a ciki, sai rubuta sunana a jikin ƙofofin aljanna da ganyayyakin aljanna da ma dai turaku na gidan aljanna da hemomi na gidan aljanna. A lokacin wa Adamu bainar ruhi wal jasadi, annabi Adam ba a yi shi ba, yana tsakanin jiki da ruhi, ba busa masa rai ba. Falamma ahayahu Allah ta'ala nazara ila al-arsh. To da Allah ya busa wa annabi Adam rai ya rayu, sai ya daga kai ya kalli al'arshi, fara'a ismi, sai ya ga sunana a jikin al'arshi. Fa akbarahu Allah innahu sayyidu waladi. Sai Allah ya bashi labari, wannan da kaga sunan shi a jikin al'arshin nan shine shugaban ƴaƴanka gabaki ɗaya. Falamma garrahuma shaytanu, yayin da shayɗani ya sa su suka ci ɗiyan itacen da aka hana, taba wastashfa'a bi ismi ilai, sai suka tuba wa Allah, suka yi tawassuli, suka nemi alfarma a wurin Allah da yin kamun kafa da sunana. Kaga manzo Allah da kanshi yake faɗin haka, kuma Ibnu Taymiyyah shi yake kawo wannan, kuma yana mai tabbatar da shi. To kaga wannan ma'anan akwai ta a wancan hadisi. Wa rawa Abu Nu'aym al-Hafiz fi kitabi Dalailin Nubuwa. Sannan Imam Abu Nu'aym ya rawaito a cikin littafin Dalailun Nubuwa, wa min tariqi Shaykh Abil Faraj, ya zo kuma ta hanyar Shaykh Abul Faraj cewa haddasana Sulaiman bin Ahmad, haddasana Ahmad bin Rashid, haddasana Ahmad bin Sa'id Al-Firi, haddasana Abdullah bin Ismail Al-Madani, an Abdurrahman bin Zaid bin Aslam, an abihi, an Umar bin Al-Khattab qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So ya koro hadisin, duk abin da muke karanta yanzu fa duka yana cikin abin da Sheikh Ibn Taymiyyah ya kawo ne. Yace ya kawo wannan isnadin har izuwa dai Sayyidina Umar dan Khattab yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, lamma asaba Adamu alkadi atrafa rasahu, yayin da annabi Adam ya aikata kuskuren da ya aikata, sai ya daga kai izuwa sama, faqala ya rabbi bi haqqi Muhammadin illa gafartani. Sai ya ce, ya Ubangiji na, na roƙe ka saboda girman darajan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya Ubangiji na kamin gafara. Fa auha ilaihi, sai Allah ya mar wahayi, wa ma Muhammadun wa man Muhammadun, meye Muhammadu kuma waye Muhammadu? Faƙala, Allah ya tambaye shi dan ya ji me zai ce. Sai annabi Adam sai ya ce, innaka lamma atmamta khalqi rafatu ra'si ila arshika fa iza alaihi maktubun la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ya ce, Ubangiji na, lokacin da ka cika halittata, ka busa mini rai, na ɗaga kaina zuwa al'arshinka, sai na ga a rubuce a jikin al'arshin la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Fa'alimtu annahu akramu khalqika alaika, sai na gane shine mafi girman halittarka a wurinka, iz qaranta ismahu ma ismika, tunda ka haɗa sunansa da naka. Faƙala na'am, sai Allah ya ce haka ne, duk halitta ta ba mai girma kamar shi. Dama mun faɗa tun a baya, yin tawassuli da manzo Allah fa yana nuna kana ganin girman sa ne, shi yasa kai tawassuli da shi. Haka kuma wanda baya tawassuli da manzo Allah baya ganin girman manzo Allah din ne sallallahu alaihi wa sallama. To kaga dai annabi Adam kenan yace, lalle ya Allah, da naga ka haɗa sunan shi da sunanka, sai na gane ba mai girma a halittarka kamar shi. Sai Allah ya ce ƙwarai haka ne, kad gafartu laka, tunda ka roke ni saboda girman shi, to na ma gafara. Wa huwa akirul anbiya min zurriyatika, kuma shine annabin ƙarshe a cikin zuriyarka. Walaulahu ma kalaktuka, Ba dan shi ba da ban yi ka ba. Wannan Sheikh Ibn Taymiyyah ya kawo. Fa hazal hadisu yu'ayyidu allazi qablahu. Kaga wannan hadisin yana ƙarfafa hadisin da ya gabace shi. Wa huma kat tafsiri lil ahadisi sahiha. Kaga kaman wato suna bayanin hadisai da suka inganta kenan akan yin tawassulin Annabi Adam da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan bayanin na Sheikh Ibn Taymiyyah da tabbatar da wannan hadisan, ka neme shi a cikin Alfatawa na Ibn Taymiyyah, juz'i na 2, shafi na 150. Sheikh Muhammadu Alawi ya ce, qultu, sai na ce, fa haza yadullu ala anna al-hadisa inda Ibn Taymiyyah salihun lil istishhad. Sai ce to kaga wannan hadisin a wurin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kyautatu a kafa hujja da shi, wal i'tibar, kuma a yi la'akari da shi, li'anna al-mawdu'a aw al-batila, domin hadisin ƙarya, la yustashhadu bihi, ba a kafa hujja da shi, inda al-muhaddisin, a wurin malaman hadisi. Wa anta tara anna shaykha istashhada bihi huna ala tafsir. Kuma gashi kana gani a nan Sheikh Ibn Taymiyyah ya kafa hujja da hadisin dan yin tafsiri, yayi bayani. To wannan kaji. Abu na gaba, tashihu Ibn Taymiyyah limana hazil khususiyya. Ibn Taymiyyah har yanzu dai ya inganta ma'anan wannan khususiyya ta manzo Allah, cewa shi abun yin tawassuli da shi ne tun kafin ma samuwansa alaihi salatu wassalam. Takallama Shaykhu Ibn Taymiyyah an hazil mas'alati kalaman jayyidan nafisan yadullu ala aqlin wa basiratin wa wattizanin kabir. Wato Sheikh Ibn Taymiyyah yayi magana akan wannan mas'ala na tawassuli da manzo Allah da sahabbai da sauran bayin Allah. Yayi magana mai kyau, mai daraja, wadda yake nuna kaifin hankali da basirarsa matuƙa da gaske. Fahuwa wa in kana qad nafa wujuda hadisin anin nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadha ma'ana. Shi Ibnu Taymiyyah duk da a wani wuri ya kore samuwan hadisi na tawassuli daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wa haza hasba ilmihi fi zalikal waqti. To wannan dai magana da yayi daidai da iyaka ilimin da yake da shi ne a wannan lokacin da yayi wannan magana. Illa sai dai duk da yayi wannan maganan, annahu raja'a, Ibnu Taymiyyah ya komo yayi ribas daga baya, fa ayyada al-ma'ana wa fassarahu tafsiran ma'qulan. Ya karfafi wannan ma'anan na tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma yayi bayani bayani na hankali, wa asbata fi sihhatal qawl, ya tabbatar da ingancin magana akai. Wa huwa bihaza yaruddu raddan wadihan. Kaga a nan yana martani martani fili qarara ala man za'ama anna zalika shirkun aw kufrun, akan duk mutumin da ya riya cewa tawassuli da manzo Allah shirka ne ko kafurci ne. Wa ala man za'ama anna al ma'ana fasidun wa batilun. Kuma Ibnu Taymiyyah yana raddi wa duk mutumin da yake ganin wannan ma'anan ɓatacciya ce, ƙarya ce. Wa ala man za'ama anna fihi qadahan fi maqami tauhid wa tanzih. Kuma har yanzu yana martani akan duk mutumin da yake riya cewa yin tawassuli da wani bawan Allah yana kawo suka cikin matsayi na kaɗaitakan Allah da tsarkakan Allah. Wa ma huwa illa al-hawa wal ama wa su'ul fahmi wa diqul aql. Wannan magana bai zama ba face son rai da makanta da mummunan fahimta da kuncin hankali, ƙarancin hankali ga mai faɗin haka, cewa in an yi tawassuli da manzo Allah an shiga kin Allah, an yi wa Allah shirka. Saboda haka fallahu yunawwiru basairana wa yurshiduna ila alhaqqi was-sawab. Ina roƙon Allah ya haskaka basiran mu, ya shiryar da mu zuwa gaskiya da daidai. Wa huwal hadi ila sawa'is sabil. Kuma Allah nan shine mai shiryarwa zuwa tafarkin daidai. Qala Shaykh Imam Ibn Taymiyyah fil Fatawa. Al-Shaykh al-Imam Ibn Taymiyyah ya faɗa cikin Al-Fatawa, juz'i na 11, shafi na 96, yana cewa: wa Muhammadun sayyidu waladi Adama wa afdalul kalki wa akramuhum alai. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shugaban mutane gaba ɗaya ne 'yan Adam, kuma mafificin halittar Allah, mafi girman daraja a wurin Allah. Wa min huna qala man qala.
To a nan ne dalilin zamtowansa mafi girma a wurin Allah kan kowa, mai maganan da ya faɗi magana yake cewa inna Allah khalaqa min ajalihi al'alam, Allah ya halicci duniya gaba ɗaya saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, aw annahu laulahu lama khalaqa arshan. Ibnu Taymiyyah ya ce dalilin manzo Allah shine shugaban halittar Allah gaba ɗaya, shine dalilin mai faɗin cewa ba dan Annabi Muhammadu ba da Allah bai yi al'arshi ba. Kaga Ibnu Taymiyyah har dalili yake ba wa mai faɗin haka. Wala kursiyan, da Allah bai yi kursiyu ba, wala sama'an, da Allah bai yi sama ba, wala ardan, da Allah bai yi ƙasa ba, wala shamsan, da Allah bai yi rana ba, wala qamaran, da Allah bai yi wata ba, dukka da ba dan Annabi Muhammadu ba. Ibnu Taymiyyah shi yake ba da shaida akan wannan. Lakin laisa haza hadisan anin nabi, sai ya ce amma fa wannan ba hadisi ne daga Annabi ba, la sahihan wala da'ifan, ko hadisi ingantacce ko hadisi mai rauni babu daga manzo Allah, amma dai ga dalilin. Kaga ya samar da dalilin. Yace sannan walam yanqulhu adun min ahli ilmi bil hadisi anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ba wani daga cikin malamai alul ilmi da ya nakalto wannan daga malaman hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bal ba haka ba ma, wala yu'rafu anis sahabati, ba a san wannan magana daga wurin sahabbai ba, bal huwa kalamun la yudra qailuhu, magana ne ba a ma san mai faɗin ta ba. Wa yumkinu an yufassara bi wajhin sahih, ya ce amma duk da haka maganar yana yiwuwa a fassara ta ta fuska ingatacce. Kaga zai adalci. Ka kauli ta'ala, kaman faɗin Allah maɗaukakin sarki, dan an ce Allah ya yi duniya saboda Annabi Muhammadu, ya ce to abun bai tabbata daga manzo Allah ko daga sahabi ba, ba a nakalto daga wani ba daga magabata. Ya ce amma fa za a iya baiwa abun ma'ana mai kyau, domin gashi a Alƙur'ani Allah ya ce sakkara lakum ma fi samawati wa ma fil ard, ma'ana Allah ya hore muku, yana cewa wa sakkara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Allah ya hore muku abun da ke sama da abun da ke ƙasa dukka ku Allah yayi wa, kaga domin ku kenan. Wa qauli ta'ala, da kuma faɗin Allah, wa sakkara lakumul fulka litajriya fil bari bi amri wa sakkara lakumul anhar wa sakkara lakumush shamsa wal qamara da'ibain wa sakkara lakumul layla wan nahar wa atakum min kulli ma sa'altumuh wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. A wannan aya Allah yana cewa saboda mu ya hore dare da rana, ya kuma ma'ana saboda mu Allah ya hore mana jirgin ruwa don ta gudana a kan teku da umarnin Allah, ya hore mana ƙoramu, ya hore mana rana da wata masu tafiya, ya hore mana dare da rana, ya ba mu duk abin da muke roƙon shi. Kai in kun ce za ku ƙidanya ni'imomin Allah ba za ku kiyaye lissafinsu ba. To kaga mu ma dai da ba kowa ba, Allah ya yi duk duniyan nan saboda mu. Me a duniyan in ka cire rana, wata, sama, ƙasa, tauraro, tekuna da menene, dama duniyar gaba ɗaya. To Allah ya yi saboda mu. Kai ma kana da dama ka ce saboda kai Allah ya yi, kuma Allah ne ya ce haka. To me abun zafafawa in an ce Allah ya duniya saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wa amsalu zalika min al-ayati allati yubayyinu fiha annahu khalaqal makhluqati li bani Adam. Da ma dai misalin wa'annan daga cikin ayoyin da Allah yake bayanin ya halicci halittu saboda ‘ya'yan Adam. To suna ba da ma'ana ga mai cewa Allah ya yi duniya saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa malumun anna lillahi fiha hikman azima, kuma sanannen abu ne cewa Allah yana da hikima mai girma wajen halittan wa'annan ababuwa domin ɗan adam. Gairi zalika, wani ma wannan, wa a'azama min zalik, wadda ma yafi wannan girma. Walakin yubayyinu li bani adama ma fiha min al manfa'a, sai dai Allah yana bayyana wa 'yan adam ne abun da ke cikin waɗannan halittu na amfanuwansu, wa ma asbaga alaihim minan ni'ima, da ma kuma bayyana musu abun da ya cika musu na ni'ima. Fa in kila, in aka ce to fahal kaza wa kaza, ma'ana fa'ala kaza li kaza, Allah ya aikata kaza saboda kaza, lam yaqtadi alla yakuna fi hikmatan ukra, wato Allah yakuna fi hikmatun ukra, wato Allah ya yi abu kaza saboda kaza, kamar yadda muka kawo Allah ya yi sama da ƙasa saboda mu. To idan an ce hakan baya hukunta ya zama akwai wata hikimar daban. To wa kazalika qaulul qa'il, da ma dai har ila yau magana mai magana da ya ce laula kaza ma kalaka kaza, da ba dan kaza ba Allah bai yi kaza, da bai yi kaza ba, la yaktadi Allah ya kuna fihi hikamun ukra azima. To duk faɗin wannan dai baya hukunta cewa wai bara a samu wasu hikimomin da Allah yake nufi daban bayan abun da aka faɗa ba. A bal yaktadi iza kana afdalu salihi bani Adam Muhammad, a yana hukunta wato haka cewa idan mafificin managartan ‘ya'yan Adam Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama an yi dominsa, wa kanat kilkatuhu, ma'ana yana hukunta cewa Annabi Muhammadu mafificin halitta an yi wannan abun saboda shi. Wa kanat kilkatuhu gayatan matsaluba, kuma halittar manzala ta zama ita ne ƙurewan abun da ake nema, wa hikimatan baligatan maksuda, kuma ita ce hikima isasshiya da ake nufi, a azama min gairihi, wadda ya zama shi ake nufi da yin wannan ɗin ya fi girma fiye da ya zama wani shi ake nufi. Saboda haka wannan ɗin kuma shine zai zama sara tamamal kalki wa nihayatal kamal, zai zama shi yake da cikan halitta a cikin halitta, shi yake da kamalan daraja duka wadda hasala bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. So wannan shine bayanin Ibnu Taymiyya wadda ya zo a cikin Alfatawa nashi. So insha Allahu, saboda lokaci za mu tsaya a nan, kuma idan Allah ya kai mu zama na gaba za mu ɗaura har sai mun gama kawo abun da ya kawo don warware wannan matsala insha Allah. Da fatan Allah ya taimake mu, Allah ya ganar da mu daidai, Allah kuma ya kiyaye mana imani mu, ya azurta mu cika da imani. Allah ya daɗa ɗaukaka wannan gidan TV namu mai albarka, Tijjaniya TV. Allah ya sakawa wadda suka assasa kuma suke tsaye akan abun, da ma musamman wakilin su na nan, wato Asayid Abdullahi Alfaida. Allah ya saka masa da alkhairi da irin jajircewa da ƙoƙari da yake yi. Allah ya taimake mu, bukatu da ake da shi a wannan gida Allah ya biya, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.